Layi na biyar ne daga ƙasa ko kuwa? Na gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa yanbaghi lahu ba'da ziyaratihi sallallahu alaihi wasallam an yaqsida al-mazarat allati bil madinati sharifa. Ya kamata ga dukkan wanda ije ziyara Madina, bayan ya ziyarci shugaba, wannan ziyara tana da matuƙar ɗaukaka, tana da matuƙar matsayi a gun Allah. Kana jima masu yabansa suna cewa wa man zarahu, sai dai ma muna shigo daga nan a matso a shigo tsallako na akwai in ba da duma ba shi nan gurin a ɗauko da duma alaji a saka masa. Nawa nan za ka dawo a malam mamu kwamuna a ɗauko da duma a shimfiɗa masa. Malam Mamun ne jikan Shehu Mai Hula ne, su ne iyayenmu. Wal asarul mubaraka, mutum in ya je Madina ya ziyarci Annabi, ka shiga masallacin shugaba, wato ba shimfiɗa masa ita, ya shimfiɗa. An mutum ya shiga masallacin shugaba ya yi ziyara, kaga mai shiri ne yana cewa man zarahu fallahu ya gafiru zambo. Duk wanda ya ziyarci Annabi, Allah ya gafarta masa zunubansa. Wanda ya ziyarci Annabi ya rabauta da ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai samu ceto. Domin wannan shine wani guri da za ka je wanda a duk faɗin duniyar Ubangiji babu guri mai daraja kamar sa. Ko a ina ka san shi gurin kuwa, to bai kai matsayin masallacin manzan Allah ba. A masallacin shugaban kuma babu inda ya kai makwancin Annabi. Nan gurin ake kiran shi wato Hujratul Khalidati. Haka Shehu Ibrahim ke cewa aral hujratul khalidati ka annama habibi habibullahi ma zala man taqal. A nan na shiga sai in ga ɗakunan nan wanda su ambatansu ba zai gushe ba a duniya. Amma duk wani ɗaki da ba wannan ɗakin ba, watan wata rana sai an nemi labarinsa an rasa shi. Kuma wa'annan ɗakuna su ne wanda Alƙur'ani ya faɗe su: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Wannan fa baiti din shine kaje fa baitin kaje, shine wannan baiti dai na Qur'ani da ya ce ahlal baiti. To wannan baitin shine wannan, shine ɗakin shugaba kenan, gidan manzon Allah. Allah azurta mu da zuwansa. Wal asarul mubaraka, ka dinga zuwa gurabensa masu albarka. To yanzu abubuwan sun zama gaskiya, abubuwan sun caccanja. Masaniya kan wannan abubuwa ta yi karanci yanzu. Ba ma fa ka fita wai wajen gari ba, a'a, a cikin yanzu masallacin nan in aka fara lissafa maka guraren tarihi na shugaba, sai abin ya gigita ka. Kar a fita ko ina, iya masallacin ma. Yanzu idan ka shiga masallacin Annabi, ko a talabijin aka nuna maka, za ka ga shi rufin, za ka ga akwai wani gu, za ka ga a buɗe yake a tsakiyar masallacin. To akwai sirri a wannan gurin, akwai dalilin buɗe gurin nan. Ɗaya kenan. Za ka ga nan daga ciki a rufe yake, bayan sama a rufe, nan kuma a buɗe.
To wannan akwai bayaninsa. Za ka ga wato fenti da aka yi a jikin masallacin daga sama ya rabu kamar jinsi wajen guda uku ko huɗu. To kowanne akwai bayanin da ake ma, in ka tambayi masana za su gaya ma. Gidan liman, to daga santar gidan liman in ka taho baya akwai labarai na shugaba a gurin nan bila adadin. Idan ka zo almuwajahatul hadi, wannan inda za ka ga an rubuta nan ne huna assalamu ala rasulillah, za ka ga wata ƙatotuwar fitila a samanka. To ita wannan fitilar wata alama ce aka sa ta wani abu. Daga cikin rauda za ka ga kowane al'amudi an rubuta sunansa. Ginshiƙin gurin an rubuta nan gurin sunan shi Usduwanatul Wufud. Sannan za ka ga a jikin ɗakin shugaban akwai rubututtukan da wasu rubututtukan za ka iya fahimtar su, akwai baitukan kuma da ba za ka iya gane su ba ma. Na sarakuna ne na can farko da manya-manyan rijalu waɗanda suka zo suka kafe waɗannan rubuce-rubuce. Muna zaune a wajen, ina kallon rubutun jiki, malam, da kyar na iya gane baiti ɗaya a jikin nan cikin Arrawzatu Sharifa. Baiti ɗaya: ya manya ƙomu maƙamal hamdi munfaridan lil wahidil fardi lam yulad wa lam yalid. Ban san me aka rubuta ba, da kyar na gane wannan. Wani irin rubutu ne na can, malam, ina nan a rubuce. In ka taho nan muwajaha, ga al'amudi na farko, ga al'amudi na biyu, sai ka shiga ƙofar shugaba. To a nan za ka ga an rubuta na ya man dufinat bilqa'i a azumahu, ya khaira man dufinat bilqa'i a azumahu, faɗa ba min ɗibihin nalqa'u wal akamu. To iya nan kenan. Sai ga na a rubuta nafsil fida'ul qabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. Baitocin al'arabi ne, kissar Utubi, suna nan a rubuce har yanzu. Wannan duk an fi shekara 1000 da rubuta su, mala. Ai nan gurin ƙarshen tarihi ne. Idan ka taho wajen ziyarar shugaban, za ka fita waje, to akwai kwana kuma, kwana ce. To a yanzu in kai wannan kwana, amma za ka ga an toshe gurin, ba damar shiga, sai dai kawai ka fita waje. To in kai kwanan nan ka ɗan kewaya kusa da wani guri, to nan a tsakiyar ɗakin sai da faɗi ma kake. Malam, sirrul ijabati yana gurin nan, gurin nan ne ɗakin sai da nana. Duk asararin annabi ne a gurin. To ka dinga zuwa kana neman albarka gurin. Gurare ne masu albarka. Ƙwarai da gaske. Gurare ne da shugaba wani gun ya zauna a ciki, wani gun ya yi tafiya a gurin, wani gun ya sahabban nan kowanne yana zuwa gidansa. Duk Madina, malam, wajen ziyarar nan ya fi guri 50. To amma yanzu saboda abin yana da yawa, to shikenan sai ka je Quba, ka je Ƙiblataini, ka je Sitta Masajida, ka je Masjidil Gamama, inda yana zuwa roƙon ruwa, ruwa hadari ya haɗe a garin gaba ɗaya, inda girgije iwa manzan Allah inuwa, sunansa Masjidil Gamamati. Duk wuraren shugaba ne, malam. Malam, kana shiga Madina to ka shiga aljanna. In ka shiga dausayin aljanna a cikin Madina, wannan gurin yake ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil jannati. Ka roƙi Allah ya kai ka wannan guri. Ƙwarai za ka ji ni'ima a zuciyarka wacce baka taɓa jin irinta a duniya ba.
Ka ga annabi, masallacin nan mutane miliyoyi ike ci. To a da can idan an zo ƙasan ƙasan ne ake buɗewa, saman ba a buɗe shi. To yanzu ba haka ba ne malam. Yanzu duk wata sallah da za a yi sai an cika masallacin nan. A zahar za a ba ɗaki, idan ka tsallaka can ka tafi can cikin gari kuma in za a samu inda za ka zauna ka sauka. Duk wannan albarkan manzo Allah ce. Wannan shine mashhadin da a duk duniyan nan babu kamarsa, babu shi ma gaba ɗaya. A ce yanzu ba dan shabbakinsa, ba dan shi yana nan a kwance a gurin nan ba, ba za ka ga komai a nan ba. Amma har yau aikin gina hotel ake yi a gurin nan, ana neman masaukan baƙi da za su zo su shi assalamu alaika ya rasulallah. Wannan buƙatar da ake da ita ke. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa. Wal masajidul lati salla fiha, da masallatan da manzon Allah ya salla a cikinsu, iltimasan li barakatihi, dan neman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan neman albarkarsa. Wa ya kharuja ila albaqi'i, to daga ne a ciki, kuma yau ma za a binne wani a ciki. Abin mamaki da yake abubuwa ne, wato abubuwa ne iri-iri na duniya mala. Kaga mu nan kabari famanan ne, in ka shiga shi kenan wai ba za ka fita ba. Eh dai ana matsowa, ana matsowa, zamani ya sa a shafi naka kabarin wani ya danne ka. To su ko ba haka bane ma. Su kaburbura da ake a yanzu ma da na gani a Jannatul Ma'alla, in an je an saka ka, to salaf ne kawai za a ɗora a danne shi kenan a tafi. Eh lokacin kuma da aka tabbatar kuma ka ƙare gaba ɗaya, ya zo a buɗe a kwashe ragowa kuma a sa wani ciki. Baki a kullum sai an binne mutane. Ana binne mutane a baki a tun kafin zuwan manzon Allah Madina. Kuma yau ma za a binne wani a ciki. A ganin ka mutum nawa aka binne kenan? Na rijista za a rubuta sunaye. Ba za a samu sunayen ba. Allahu akbar. Baki'a kuma tsakar dare shugaba yake shiga, ko ba tsakar dare ba, i shiga ije i musu addu'a. Yan baki'a manyan rijalu ne a ciki. Sai na Usman yana cikin baki'a. Manyan sahabban nan dai sahabi 12,000 ne. Suna nan a ciki. A haka kuma an kaje China sai da na Sa'ad.